Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A yau za mu yi maganganu akan wannan babban mawaƙi, wato Nura M Inuwa, wanda maganganun da za mu yi maganganu ne ga baki ɗayansu za mu yi su ne akan kundarin tarihin rayuwarsa. Musamman ma akan wahalhalun da isha, da azabobin da isha, da kuma masifin da ishiga akan wannan harkoki nashi, wato na waƙoƙi. Nura M Inuwa ya sha wahalhalu daban-daban kuma ya sha masifu daban-daban, ya shiga iftila'i daban-daban, ba kalar masifar da bai gani ba a wannan harkoki nashi na ɓangaren waƙoƙi. Nura M Inuwa kafin ya fara harkar waƙa bai taɓa tunanin cewa zai fara harkar waƙa ba, domin ya riga ya taso ne a gidan talakawa kuma shi talaka ne, bugu da ƙari ɗan talaka ne, danginsa gabaki ɗaya talakawa ne, amma dai suna da rufin asiri. Nura M Inuwa ya fara sha'awa harkar waƙa ne tun daga lokacin da ya samu wani yayansa, ko kuma mu ce wani abokin yayansa wanda zai yi aure, wanda a lokacin aka rasa mawaƙin da zai mishi waƙa, domin duk mawaƙin da aka je aka tunkara da yi mishi waƙa sai ya nuna cewa kamar fasifa, ko kuma ya faɗa adadin kuɗaɗen da ya san da cewa ba za a iya bayarwa ba. Domin a lokacin mawaƙa suna da matuƙar tsada, a lokacin ba kowane mawaƙi ne yake zuwa gidan biki ya yi waƙa ba, domin a lokacin mawaƙa sun yi matuƙar ƙaranci kuma ba su da yawa. Kowane mawaƙi a lokacin yana matuƙar ji da kansa. A lokacin Nura M Inuwa hakan ya matuƙar ɓata mishi rai, kuma hakan ya yi matuƙar dugunzuma mishi hankalinsa. Haka ne ya yi tunanin cewa me zai hana shi kansa ya yi waƙa. Amma wannan waƙa ta aure ba wai ita ce waƙarsa ta farko ba. Waƙarsa ta farko ita ce ya yi wa wani abokinsa ne da shi da budurwarsa, inda a lokacin da yi musu waƙa ya yi musu waƙa ne bisa wasa kuma bisa raha, inda yake ɗan haɗa musu wata 'yar waƙa haka kamar dai wane da wance haka ya ɗan waƙe su. A lokacin da ya yi musu waƙar, waƙar ta ɗan yi daɗi sosai, duk da dai a lokacin ba shi da kayan aiki kuma bai ma san meye kayan aiki ba, domin ya yi ta ne bisa wasa kuma ya yi ta ne bisa raha, domin a lokacin ko studio ma bata je ba ballata ne a rubuta ta. Bayan yawan na waƙar, mutane da yawa sun yi matuƙar mamaki kuma har suke cewa da zai buga waƙa da ta yi matuƙar daɗi. Da dai a lokacin tabbas ya samu tarin maƙiya daban-daban, inda suka dinga gaggaya mishi maganganu bisa yanayi da duban muryarsa. Duk da haka Nura M Inuwa bai yanke ƙauna ba kuma bai sare ba, duk da hakan ya fara ra'ayin waƙar dai. Har ya zuwa lokacin da aka zo kan wannan biki da za a yi na waƙar abokin yayansa. Mutane ba su taɓa tunani ba suka ga Nura M Inuwa yana rubuta waƙa. Bayan ya riga ya gama rubuta ya je studio, duk da dai lokacin da ya je studio ya samu tangarɗa daban-daban kuma ya samu ƙiyayya a gurin wanda ya je buga mishi waƙar. Domin a lokacin bayan ya bashi waƙar kuma bayan ya rera mishi baitin, har yake ce mishi, to kai ne za ka yi amshin ko kuwa dai wane ne zai ma amshin, domin ai kai baka da bambanci da mace. Wannan kalma ta yi matuƙar ɓata wa Nura M Inuwa rai, kuma a lokacin Nura M Inuwa bai nuna mishi cewa ya ji haushi ba, domin baya nuna mishi saurin ɓacin rai. Ma'ana Nura M Inuwa dukkanin abin da za ka yi mishi ba zai taɓa yarda nuna ma ɓacin rai ba, amma tabbas duk da ya ji haushi yakan danne zuciyarsa. A haka Nura M Inuwa yake cewa a'a ba komai, ina buƙatar macen da za ta yi min amshi, domin ai ni a matsayina na mai rera waƙa bai kamata a ce ni ne zan rera ta kuma ne amshi ba. Hakan kuwa aka yi. Lokacin da Nura M Inuwa ya fara rera waƙa, ita kanta wacce za ta amsa mishi bayan ta zo abin ya yi matuƙar bata mamaki, inda take cewa da wasu ne ko da wani ne da shi ne zai rera kayansa kuma ya amsa kayansa, domin tabbas muryarsa za ta fita ta ma daɗi. Amma duk da hakan ya amince da cewa zai biya ta akan ta yi mishi amshi. Hakan kuwa Allah ya sa aka yi waƙar, duk da waƙar ta an sha ƙalubale kafin a gama waƙar, domin ita ce kusan waƙarsa ta farko kuma waƙa ce ta aure, wacce kuma ya san da cewa akwai maƙiya daban-daban wanda suke sauraron cewa kawai waƙar nan ta fito domin su ji ta su yi dariya. Kuma ya san da cewa akwai 'yan uwansa, abokansa da danginsa baki ɗaya waɗanda suke so waƙar nan ta fito domin su ji ta su yi farin ciki. Hankalinsa ya matuƙar tashi kuma ya rasa yanda zai yi, hakan ne yasa ya rasa ma yanda zai rubuta waƙar. Waƙar ya sha rubuta ta ya soke ta, ya rubuta ta ya soke, ya rubuta ta ya soke, ya rubuta waƙoƙi daban-daban akan da ya waƙa ta aure, domin ya san da cewa idan fa har bata yi daɗi ba ko kuma bata bada ma'ana ba, ya san da cewa fa tabbas zai samu ƙarin maƙiya kuma zai yi mata dariya sosai, duk da dai a lokacin ba ma a san shi ba kuma ba a san shi a matsayin mawaƙi ba, domin ita ce waƙarsa ta farko. Amma ku sani cewa dukkanin wani wanda zai fara harkar waƙa, musamman ma mutum irin Nura M Inuwa, wanda kuma Allah ya bashi baiwan murya, wanda muryarsa ba wai ta zallar ɗa namiji ba ce, tabbas dole zai samu maƙiya daban-daban kuma dole zai samu tangarɗa daban-daban.
Hakan ne yasa Nura M Inuwa hankalinsa ya tashi, kuma wasu daga cikin abokansa da kuma wasu 'yan uwansa hankalinsu bai kwanta kan cewa Nura M Inuwa yayi waƙar nan ba, domin suna ganin cewa idan yayi waƙar tabbas za a yi mishi dariya kuma za a ci gaba da yi mishi wulakanci. Wannan abu ya ci gaba da faruwa ne ba don komai ba sai don kawai ba sa so mutuncinsu ya zube, kuma ba sa so mutuncin Nura M Inuwa ya zube. Amma kuma ku sani cewa a lokacin shi kansa Nura M Inuwa yake cewa idan fa har ban yi waƙan nan ba, to fa tabbas waɗanda kuma nace musu zan yi, to fa abin da suke nema sun riga sun samu, wulaƙanci zai ci gaba da faruwa. Nura M Inuwa hakan ya dage kuma ya kasance har ya je rubuta waƙan nan. Kuma wani iko na Allah, bayan Nura M Inuwa ya rubuta waƙan nan ya je studio, bayan ƙalubalen da ya samu na kurakurai da ita tafkawa akan rera wannan waƙa, Nura M Inuwa ya samu damar tsallake rijiya da baya, inda ya buga waƙan nan, kuma waƙan nan da ya buga ta ta yi daɗi, ta toshe bakin maƙiya. Inda a lokacin kuma sai gashi mutane su kansu maƙiyan suka zo suna ɗan yi mishi irin rahan na haka, irin dariyar shaƙe haka, irin dariyar ƙeta, har suke ce mishi ai dama sun san zai iya, kawai dai suna tsokanar shi ne kuma suna ƙara mishi ƙarfin gwiwa. Nura M Inuwa mutum ne mai sauƙin kai, inda yake cewa tabbas ni kaina na san kun ƙara min ƙarfin gwiwa, domin da ba da na sami ƙiyayya irin taku ba, da babu ta yadda za a yi na rera waƙar nan ta yi daɗi. Gaskiya na gode wa Allah, kuma ku kanku maƙiyana na gode muku. Hakan kuwa aka yi, Nura M Inuwa wannan waƙa ta yi matuƙar daɗi, kuma har su kansu manya-manyan mawaƙa abin ya yi matuƙar ba su mamaki, inda ya aka yi aka samu mawaƙi, ƙaramin mawaƙi ya rera waƙa ta yi daɗi haka. Hakan kuwa aka ci gaba, Nura M Inuwa har ya samu damar da ya fara rera waƙa. Amma dai ya samu ƙalubale, domin a lokacin Nura M Inuwa, kamar yadda muka faɗa muku a farko, talaka ne, kuma ahalinsa talakawa ne, sai dai suna da rufin asiri, domin a lokacin Nura M Inuwa gyaran mashin yake, wato bakaniken mashin ne shi. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan YouTube channel namu mai suna Real Dan Mama TV. Ku yi subscribing kana ku danna ƙararrawa domin dukkanin abin da muka samu kuma ku same shi, domin kuma ci gaban tarihin Nura M Inuwa da kuma sauran ragowar manya-manyan mawaƙa da kuma manya-manyan jaruman Kannywood maza har ma da mata.